Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a cikin shirin na wannan makon, yayin da Najeriya ke ci gaba da fama da ƙalubalen tsaro, Brigadier Janar Sale Bala mai ritaya ya ce yin adalci ga jama'a ne kawai zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Muna kuma ɗauke da labarin Hajara Bashir, mace ta farko daga arewacin Najeriya da ta kai matsayin Wing Commodore a rundunar sojin saman ƙasar. Masu sana'ar biredi daga ƙasashe takwas na yammacin Afirka suna ƙoƙarin rage dogaro da alkama ta ƙasashen waje a sana'arsu, za a ga matakin da suke ɗauka. Sannan muna tafe da labarin Dr. Akindele Kolade, wani ɗan asalin Najeriya da ya zama miloniya a nan Amurka bayan da ya zo cirani. A farkon makon nan ne jami'an tsaro da ke ƙoƙarin magance matsalar tsaro a Najeriya suka sanar da nasarorin da suka samu na kashe wani jagoran 'yan bindiga a jihar Katsina da kuma wani babban kwamandan Boko Haram a jihar Borno. Sai dai duk da waɗannan nasarori, 'yan bindigan sun kashe 'yan sanda kimanin 10 a jihohin Imo da Kogi a hare-hare daban-daban. A hira da Alhassan Bala, Birgediya Janar Sale Bala mai ritaya ya ce adalci ne kawai mafita daga matsalar tsaron da ake ciki.
Yawanci gaba ɗaya ne rashin tsaron nan yake tare da mu. Amma ita Najeriya, abin da ya sa abin ya zo ya zame mana haka, saboda girmanta da yawanmu da kuma du mun fi kowace ƙasa arziki a wannan fanni namu na Afirka. Akwai kuma zancen ƙabilanci da addini da ke tsakaninmu da ya kama tun lokacin da muka samu mulkin kai. Ba mu taɓa samun daɗewa na mulkin demokaradiyya da zai zamo mun samu shugabanni da kuma mun yarda da juna tsakaninmu mu haɗa kanmu ba. Tashe-tashen hankulan nan da ake samu yawanci mutane ne da suke neman 'yancin kansu ko kuma su nemi dukiya na ƙasa da ba a rabawa da su, da yake shugabanni kuma ana rashawa da cin hanci, masu mulki suna cin amanar marasa ƙarfi.
'Yan kwanakin nan akwai alamun cewar rundunar sojan saman Najeriya da ma rundunar sojan ƙasar Najeriya sun samu nasarar kashe wasu jigajigan 'yan ta'adda a Katsina da ma wani yanki na jihar Borno, wato Arewa maso gabashin Najeriya. Shin me hakan yake nuna?
Ai ana kashe shugabannin. Ko da yake zaka ji wasu sun ce ai maciji in ka datsa kanshi ka kashe shi. Amma shi irin waɗannan tashe-tashen hankula da ake samu, cin amana ne na shugabanni akan jama'a, ya zamo mutane da yake ba sa samun gaskiyarsu, ba sa samun hakkinsu, ake waɗannan tashe-tashe. Don ita zuciya ba a iya kashe ta, musamman zuciyar da ka furtawa wasu aƙida. Yawancin faɗan nan da ake yi, tashin hankulan nan da ake yi, ai aƙida ne. Ko zancen Inyamurai, ai Ojukwu bai da rai, amma ai kaga zancen Biafra ya sake tasowa. Mai Tatsine an kashe shi, Muhammad Yusuf an kashe shi a Katsina, an kashe ina shi wannan da kwanaki ake cewa an yi wa sarauta. Wato idan ba an je shi diddigin abin da ke sa mutane zuciyarsu ke mutuwa har su nemi su shiga irin wayannan abubuwan ba, to ba za a taɓa daƙile ta'addanci ba. To ita kwanciyar hankali ba soja ko ɗan sanda ke kawo kwanciyar hankali ba, shugabanni ne. Mulki ke kawo zaman lafiya idan an cire hakkin mutane. Saboda sai muka zo wani zamani wanda shugabanni ba ƙasa suke wa aiki ba, kansu suke wa da iyalansu. To dole wannan irin wannan abin ya tozarta mutane. Ko ɗan sanda ya zo aka je kotu, ba za ka samu gaskiyarka ba. Wajen shugabanni, iyaka lokacin da za su fito ka ga shugabanni har su karrama ka, sai lokacin da suke neman zaɓe.
Zane-zanen Isaac Ikele, wani ɗan Najeriya, suna daga cikin waɗanda aka nuna a wajen bikin baje kolin zane-zanen hotuna a jihar Colorado ta Amurka. Editan Muryar Amurka Scott Stearns ya haɗa mana wannan rahoto akan zane-zanen Isaac Ikele.
Isaac Ekele yana alfahari da aikin shi, yana amfani da fensiri da buroshin fenti mai laushi, yana shata hotunan daga dishi-dishi zuwa baƙi wuluk.
In an bani photo ko in na ɗauka photo da wayana, sai in gan shi, sai in ɗauka pencil na. First of all, zan sa shi a black and white saboda ina so in gan shadows da highlight ɗin da zan represent a paper. Sai zan ɗauka pencil nawa, 2B pencil, 4B pencil, charcoal pencil da brushes nawa, sai zan fara. Zan sa layer guda ɗaya, layer biyu, layer uku, sai zan fara detailing to become hyper realistic.
An nuna zanen Ekele a wurin baje kolin zane-zane wato Portrait of a Culture a birnin Denver na Amurka, wanda ya haɗa da kayan sawa da rawa.
Maybe a single
Wataƙila zanen hotunan mutum guda ɗaya ya zama mai sauƙi, amma yadda shi yake yi hakan yana da fasaha mai ban mamaki. A gida a Abuja, babban birnin Najeriya, Ekele yana raba lokacinsa tsakanin ayyuka na kansa da kuma zane-zanen da aka bashi aiki a kai. Daga cikin ayyukan da ya yi a baje kolin a Amurka, ya shaidawa Muryar Amurka cewa ya fi alfahari da My Mom's Prayer.
Kasan wai mama is everything. Tana yi mun addu'a, tana so in achieving a lot a wannan duniya. So in na duba abun da tana yi mun a wannan rayuwa, kasan wai babana ya mutu a 2020. So gaskiya everything has been hard. To tana yi mun addu'a, tana yi mun duka.
Gwagwarmaya ta faro ne daga yaran da ya gani a kasuwa.
The Struggle, that's the title, The Struggle. Na shiga kasuwa wani rana, suna ganin su almajiri a hanya suna neman abinci, ba baba, ba mama. So abun din ya affect ɗina. So na ce wai kai, wannan issue of my economy ne. So the last one shine Breaking Loose. A wannan Nigeria ko Africa ma, mata ba a ba su opportunity. They just believe wai su aiki nasu a cikin kitchen ne.
A Denver, mai kula da bikin baje kolin Shelby ta ce yadda Ekele ke fito da abin da ke cikin ran mutane a zane shi ya bambanta shi da sauran.
Sometimes we get
Wani lokaci mukan makara da abin da muke son yi, watakila ya ɗauke shi lokaci mai tsawo wajen zana wannan hoton, amma ina yaba mishi sosai kan ba da lokaci kan aikin. Za a ci gaba da nuna zane-zanen Ekele a wajen baje koli a babban birnin Colorado har zuwa ƙarshen watan Agusta.
A arewacin Najeriya ba kasafai ake samun mata Hausawa suna shiga aikin soja ba saboda dalilan al'adu. To sai dai duk da ƙalubalen al'adu, Hajara Bashir ta shiga aikin sojan sama kuma har ta kai matsayin Wing Commodore. Hajara ta kasance mace ta farko daga arewacin ƙasar da ta kai wannan babban matsayi a rundunar sojan sama kafin ta ajiye aiki. Alasan Bala ya zanta da ita kan ƙalubale da nasarorin da ta samu a shekarun da ta yi tana aikin.
Gaskiya kan akwai matsala da yawa. Saboda mun ta yawo, mun yi yawo duka shiyar arewa. Muka je muka sassami su manya-manyan shugabanni har da su sarakuna da su limaman masallatai don su jawo hankalin iyayen yara cewa ya kamata a ce a samu mata. Gabaki ɗaya fa ina jin yanzu, ni yanzu na tafi. Yanzu mun sami, muna da dai guda biyu. Ɗaya flight lieutenant ce, ɗaya kuma flying officer. To amma kuma ba wani kuma a dai mata. Ni dai kan a gaskiya ban samu matsala ba because babana ne ya bani full support.
Ya bani goyon baya sosai yanda baka zato. Saboda shi kan dai alhamdulillahi manyan 'ya'yan shi mata ne. So kuma bai taɓa discouraging ɗinka wai yau ka fito kana neman ka yi wani abun ba, ya ce maka a'a. Zai baka goyon baya daidai gwargwado yadda ya kamata. So a gaskiya matsalar iyaye ya kamata su dinga ba wa 'ya'yansu support a kome suke so, goyon baya a kome za su yi. Saboda shi ne zai sa ka sa zuciyarka a cikin aiki. Dan yanzu inda mahaifina ya ce ma a'a ki je ki yi teaching, ba lallai na ba da full abubuwa na a ciki ba, tunda ba ni da sha'awar yi. Amma wannan da yake bai ma san hawa bai san sauka ba, ni na gani na ce ina so, na shiga kuma na ji daɗi har na gama aiki har na kawo yanzu. So alhamdulillahi.
Shin a yayin aikinki a harkar sojan sama, kin taɓa fuskantar wani ƙalubale ko a turance challenges saboda kasancewarki daga arewacin Najeriya kuma musulma?
Gaskiya ni dai lokacin da na shiga, a gaskiya ban yi facing wani challenge ba. Saboda a lokacin ka san ana neman 'yan Kano mata, so sai ake ta ririta mu a lokacin don kada mu gudu. To amma da yake dama mun riga mun yi niyya cewa za mu zauna mu yi, so kawai duk komai. So ko ina muka je sai a ce a'a ku daga ina? Daga Kano lokacin ce eh daga Kano. Ina hijab ɗin naku? Ce ai aikin soja ba a sa hijab. Dai a yi wasa a yi dariya a wuce. Amma a gaskiya ni dai Bashari ban samu wani challenge ba. Amma kuma maybe ko na bayana dan sun zo suna gaggaya min abubuwan da suke fuskanta, ni kuma in gaya musu in ce abin mu dama an san aikin soja discipline ne. Dole ne ka bi na gabanka. Duk abin da aka ce kawai ka ce yes sir. Da daɗi ba daɗi yes sir. So na dai babba su shawara abin da ya kamata su yi.
Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, waɗanne matsalolin tsaro kuka fuskanta a yankunanku a cikin makon nan? Umar Tafida ya ce, mukan a yankunanmu na Zaria a wannan makon muna zaune lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasarmu. Sai Mustapha Salisu Gafai shi kuma ya ce, a Katsina Central harin 'yan bindiga muka samu, sun jera kusan kwana 3 ko fiye da haka suna kai harin. Shi kuwa Muktar Abdulrahman cewa ya yi, fargaba da jita-jitar cewar za a kawo hari Gwagwalada, wannan yasa muka samu karuwar jami'an tsaro sosai a unguwarmu. Sai Sani Jos shi kuma ya ce, yankin Jos na jihar Filato an yi ba ta kashi tsakanin masu sace mutane da 'yan unguwan Mil 7. Sanusi Madattai da Magaram shi kuma ya ce, mu dai a nan Zindar alhamdulillah sai abin da ba a rasa ba. Fatanmu da addu'a da Allah ya ba mu dawwamamman zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka. A ta bakin Ibn Salihu Damba, mu a nan Damba Ilela, Sokoto, 'yan bindiga sun shiga wani gari mai suna Buwade sun kashe mutum 11, sun tafi da wasu har yanzu ba a san adadinsu ba. Sai Ahmed Nasir shi kuma ya ce, 'yan ta'adda sun shiga yankin ƙaramar hukumar kudan jihar Kadunan Najeriya a wani ƙauye sun kashe mutum guda tare da yin garkuwa da wasu.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
Chibwana, chibwana chimalanda. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pabwino poyipa pamaitana. Chibwana, chibwana chimalanda.
Ukakhala pa ntchito ulova umakodola. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pa banja umbeta umaitana.
Yo, check it out, man. This is Burkina Faso alongside Nigeria. We baby featuring Mr. Soprano. You know what it is? My Bad Records. Get it on. Too many haters thought that I ain't gonna be here. I'm ignoring the fake track in my pen I replay.
Masu sana'ar biredi daga ƙasashe takwas na yammacin Afirka suna yin bakin ƙoƙarinsu don rage dogaro da alkama ta ƙasashen waje tare da ƙarfafa harkar samar da abinci ta hanyar kafa wata ƙungiyar kasuwanci. Ga fassarar rahoton Alison Fernandez daga Dakar, Senegal.
Tun sama da shekaru 50 da suka gabata, wasu ƙasashen Afirka suka fara ƙarfafa amfani da hatsin da ake nomawa a ƙasashensu. Masu yin burodi sun gwada gero, masara da sauran hatsi, sai dai har yanzu ba a yi amfani da hatsin gida ba, in ji Amadu Gaye, wanda ke shugabantar ƙungiyar masu yin burodi ta Senegal.
Sénégal, Afrique.
A Senegal, Afirka, muna son cin abinci na gida, to amma kash, wannan a baki kawai ake faɗi a ƙasar nan. Shekara da shekaru muna maganar cin abinci a gida, amma ba a taɓa yi ba. Amma hakan na iya canzawa. Mamayar da Rasha ta ƙaddamar wa Ukraine a watan Fabrairu, ƙasashe biyu masu fitar da alkama, ya tayar da farashi da kuma haifar da ƙarancin hatsi, ciki har da Afirka. Senegal ta dogara kacokan kan shigo da alkama, wanda aka ƙiyasta sama da tan 700,000 a bara, a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar. Domin ganin amfani da hatsin gida ya tabbata, a ranar 21 ga watan Yuli wata ƙungiyar ƙasashen Afirka ta yi taro a Dakar don kafa ƙungiyar masu gasa burodi da kayan fulawa a Yammacin Afirka. Mambobin sun yi shirin yin kira ga gwamnatocin yankuna da su ɗage shingen kwastam da aiwatar da wasu manufofin tattalin arziki da zamantakewa don bunƙasa fannin hatsi na gida. Ƙungiyar na da mambobi daga ƙasashe takwas zuwa yanzu, bayan Senegal sun haɗa da Benin, Burkina Faso, Guinea, Guinea-Bissau, Ivory Coast, Mali da kuma Togo. Gaye ya ce dole ne ƙasashen Afirka su ƙarfafa amfani da hatsi na cikin gida masu sinadarin furotin kamar su gero, dawa da zogale. Ya ambaci birnin Tambacounda na gabashin Senegal.
Nous voulons positionner pour chaque localité une céréale. C'est-à-dire que les boulangers de Tambacounda, il faut qu'ils mettent beaucoup plus de pain à base de fonio que de mil ou de maïs.
Muna son hatsi ga kowane yanki. Masu yin burodi a Tambacounda dole ne su fitar da burodi da aka yi da tsohuwar hatsi, acca fiye da gero ko masara.
Moi qui est l'Ivoirien aussi, il faut qu'il me donne sa farine de banane et sa farine de manioc.
Ɗan Ivory Coast ya ba ni garin ayaba da garin rogo, na ba shi nawa garin gero.
Moi, je lui aussi ma farine de mil.
Dole ne a yi wannan musayar. Takwaran aikin Gaye daga Togo, Boma Ata Bonaventure, ya amince cewa kasuwancin yankin zai inganta bayarwa ga masu yin burodi da kuma rage dogaro da alkama da ake shigo da su daga nesa.
Le Togo va fabriquer peut-être le soja, envoyer peut-être dans la sous-région.
Wataƙila Togo za ta yi amfani da waken soya, ta aika da wani hatsi zuwa yankin ƙasar Senegal.
Le Sénégal, un autre céréale, envoyé dans l'autre.
Ta haka za mu samu adadin da muke buƙata don nomawa, ba kowannenmu ya yi ta hanyarsa ko kusurwa ba, ba za mu taɓa isa wurin ba in ba haka ba.
Et comme ça, on aura la quantité qu'il faut pour produire.
Ƙarfafa haɓakar amfanin gona na asali na iya buɗe sabbin kasuwanni ga masu amfani da kayan a ƙasashen duniya waɗanda ke neman sabbin abubuwan ɗanɗano.
A ƙarshen makon nan ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke kammala ziyarar da yake a ƙasashen Afirka uku. A Afirka ta Kudu, Blinken ya gabatar da wani babban jawabi a game da manufofin gwamnatin Biden ga ƙasashen kudu da hamadar Sahara. Masana sun shaida muryar Amurka muhimmancin ziyarar. Ga rahoton Cindy Saine.
A karo na biyu na matsayin babban jami'in diflomasiyyar Amurka, Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya ziyarci Afirka. Blinken ya gabatar da babban jawabi a Afirka ta Kudu, inda ya bayyana dabarun gwamnatin Biden ga yankin kudu da hamadar Sahara.
And the United States is coming to say, this is what
Gabanin ziyarar, Joseph Sani na Cibiyar Nazarin Zaman Lafiya ta Amurka ya ce Blinken ya kai ziyarar ne domin ya saurari hanyoyin da Afirka ke jagoranta don magance ƙalubalen nahiyar.
we are there to say. We are there to say, what are the existing solutions and how can we support?
Mun je can ne domin ganin menene mafita da ake da su kuma ta yaya za mu tallafa musu.
So we are not leading. It is very important because the minute you jump into leading way, you suck the oxygen in the room and then you kill creativity.
Don haka ba mu ke jagoranci ba. Yana da matuƙar muhimmanci saboda muddin ka shiga kan gaba don jagoranci, to lallai za ka tsotse duk wani dabaru da 'yan Afirka suke da shi. Rashin wadatar abinci, kasuwancin noma da damammaki ga ɗimbin matasa na yankin na daga cikin manufofin ziyarar. Kuma faɗan baya-bayan nan da aka yi a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ya haifar da tashin hankali tsakanin gwamnatocin Rwanda da DRC, kuma DRC ta zargi Rwanda da goyon bayan ƙungiyar M23 da ke ɗauke da makamai.
Eastern DRC has
Kamar yadda Nicole Wiedersheim na ƙungiyar Human Rights Watch ta shaida wa Muryar Amurka ta Skype.
Violence has increased. Civilians are getting killed in eastern DRC. We want to see the U.S. government
Tashe-tashen hankula sun ƙaru, ana kashe fararen hula a gabashin DRC.
get agreement by Rwanda and Uganda to stop supporting the M23 forces in the east that are fomenting violence.
Muna so mu ga gwamnatin Amurka ta samu yarjejeniya da Rwanda da Uganda don dakatar da tallafawa dakarun M23 a gabas da ke haifar da tashin hankali.
So we hope that that's on the agenda, and we're glad that Secretary Blinken is going to go to Rwanda and DRC.
Wannan yana cikin abubuwa da ziyarar ta ƙunsa, kuma muna farin cikin cewa Sakatare Blinken ya je Rwanda da DRC.
DRC also has an important election coming up.
DRC kuma tana da muhimmin zaɓe da take tafe. Yin hulɗa da shugabanni a Kinshasa da Kigali shi ne mataki da ya dace, in ji Michael O'Hanlon na Cibiyar Brookings.
I think if Blinken explains that America's support for each country is going to be partly contingent on their improvement of their democratic and human rights and anti-crime, anti-corruption efforts, then it's a perfectly reasonable thing for him to go and deliver those kind of messages.
Ina ganin idan Blinken ya bayyana cewa tallafin da Amurka ke baiwa kowace ƙasa zai kasance wani ɓangare ne kan inganta ƙoƙarinsu na dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan-adam da yaƙi da cin hanci da rashawa, to ma'anar zuwan ya yi daidai don ya isar da saƙonni. Ziyarar ta Blinken ta zo ne bayan ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya kai ziyara nahiyar Afirka, wanda ya ɗora alhakin ƙarancin hatsi da matsalar ƙarancin abinci a kan takunkumin da ƙasashen Yamma suka ƙaƙabawa Moscow, maimakon mamayarwa da Rasha ta yi wa Ukraine. Rasha na samun nasara a farfagandar da take yaɗawa a Afirka a game da yaƙin a yankin, in ji Sani.
But it is important for the United States and the West to up their game in terms of informing Africans and African governments.
Yana da muhimmanci ga Amurka da ƙasashen Yammacin duniya su ƙara ƙaimi wajen faɗakar da 'yan Afirka da ƙasashen Afirka kuma a ganina su faɗi gaskiyar lamarin.
I think he set the record straight.
Sani ya ce za a ɗauki fiye da jawabi ɗaya daga Sakataren Blinken don tunkarar farfagandar Rasha, amma ziyarar da manyan jami'an diflomasiyyar Amurka suka yi a baya-bayan nan kyakkyawar farawa ce.
Living the American Dream, wato samun damar cimma burin zama wani abu a Amurka, shine babban dalilin da ya sa Amurka ta kasance wuri na farko da baƙi ke sha'awar zuwa tsawon shekara da shekaru. Kuma a wurin wasu baƙin da suke zuwa Amurkan, wannan buri yana zamowa gaskiya. Wakilin Muryar Amurka Arzuma Compaore ya duba mana rayuwar Dr. Akindele Kolade, wani ɗan Najeriya da ya zo Amurka cirani kuma ya zama miloniya.
A cewar wani bincike na shekarar 2019 da cibiyar bincike ta Pew ta gudanar, baƙar fata ɗaya cikin 10 da ke zaune a Amurka baƙin haure ne. Kashi 40 cikin ɗari na dukkan baƙin haure na Afirka masu shekaru 25 zuwa sama suna da aƙalla digiri na farko ko sama da haka.
Hi, this is Dr. Kolade. How are you doing?
Sannu, Dr.
Good, good, good. How's Jordan?
Kolade ne ke magana, ya kuke? Dr. Akindele Kolade ƙwararren likitan masu taɓin hankali ne, kuma babban mai bincike ne a cibiyar bincike ta Kolade.
Okay, so since the last time we talked, any changes in his medical condition?
Ɗan kasuwa ne kuma mai ba da taimako.
I'm originally from Nigeria, but now I'm practicing in the United States.
Asali na ɗan Najeriya ne, amma yanzu ina aiki a Amurka. Ni likitan masu taɓin hankali ne, kuma na ƙware a fannin duba ƙananan yara da manya, sai kuma fannin magunguna.
I'm a psychiatrist, first and foremost, and I subspecialize in child psychiatry and adolescent psychiatry, and also in addiction medicine.
Haka kuma ina iya yin binciken magungunan da za su magance matsalar ƙwaƙwalwa.
So I'm triple boarded. And I also do research, clinical research for upcoming medications to treat mental health.
I'm consulting for one, two, three, four, five hospitals across America in different states.
Ina yin aiki a asibitoci biyar a faɗin Amurka a jihohi daban-daban, don haka muna duba marasa lafiya ta na'ura a duk inda suke.
So we virtually see these patients in different locations and environments, be it in the hospitals or in the clinics or sometimes in their homes, and virtually, because in psychiatry you don't have to touch a patient.
Wani lokacin a asibiti, wani lokacin cibiyoyin kiwon lafiya, wasu lokutan ma a gidajensu. Duk ta na'ura, saboda a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa babu buƙatar sai an taɓa mara lafiya.
But with today's technology, you could basically see everything and know everything just looking at the computers and prescribe medications or do counseling or do therapy, whatever you need to do to make them move forward.
Amma saboda ci gaban fasaha da aka samu za a iya ganin komai tare da sanin abin da ake buƙata. Kawai za a duba na'ura mai ƙwaƙwalwa ne a bayar da magani, ko shawarwari, ko ma duk wani abu da zai taimaka musu.
That the medication is not.
Maganin baya min aiki.
Does she use melatonin also?
Ta yi amfani da maganin melatonin shi ma?
In my practice, I've witnessed an increase
A tsawon aikina, na shaida ƙarin mutane masu neman kulawar lafiyar ƙwaƙwalwa idan aka kwatanta da kafin zuwan annoba.
in mental health compared to before the pandemic. We've seen an increase of over
Mun ga ƙarin sama da kashi 30 zuwa sama na yawan mutanen da suke neman taimako.
How are you? Good. So what are we doing today?
Sannu, ya kuke? Lafiya lau, ya kake? Ya yi kyau, me za mu yi yau?
Okay. Any side effects?
Ina son na ga ko za ka sake bani magani.
I see a lot of private patients.
Ko akwai wata matsala bayan shan maganin?
I see a lot of athletes, and I see a lot of patients through insurance companies.
Babu.
I see some pro bono patients that I do for free.
Ina yawan ganin ɗaiɗaikun marasa lafiya, ina duba masu wasannin motsa jiki kuma ina duba marasa lafiya da kamfanonin inshorar lafiya.
Everybody comes in differently, and that's what we do, whatever it takes to move them forward from their condition to this condition in a good way.
Sannan ina duba marasa lafiya kyauta. Kowa yana zuwa cikin yanayinsa, abin da ke faruwa kenan. Muna yin duk mai yiwuwa don ganin lafiyarsu ta inganta.
Okay, so that's how we go, and that's how we roll.
To abin da muke yi kenan.
Yes.
Ƙarfe 9 na dare mun haɗu da Dr. Akin a wani wuri na daban.
All right.
A yau ya gayyace mu wani sabon wurin shaƙatawa da ya buɗe a Las Vegas. Ya kake?
Hey, hi.
Komai lafiya dai ko?
Everything good tonight? Everything's wonderful.
Komai lafiya.
Let's go.
To mu je mu shaƙata.
Yeah, that was just my last night. Somebody asked me this.
Wani ya taɓa tambaya ta, ta yaya likita zai buɗe gidan abinci?
How come a doctor is opening a restaurant?
Hidima ga al'umma tana da yawa.
Service for the people in many varieties, be it in medicine, be it in a clinic, or be in a restaurant where you eat good food, or where you dance
Za ta iya zama ta ɓangaren neman magani ko ta asibiti ko ta gidan abinci inda za ka ci mai kyau kuma ka yi rawa. Ban taɓa zama haziƙin ɗalibin da ke samun A a makaranta ba.
comedy. All that brings about
Ban taɓa faɗa kowa ba ina samun A ba.
in all of us.
To Raymond.
I've never been an A student. I didn't tell anybody I was an A student, but I never gave up. I fall, I wake up and do it again.
Amma ban taɓa haƙura ba.
Wake up and do it again.
Nakan samu koma baya, amma kuma na tashi na sake gwadawa.
But it's different from repeating the same mistake over and over and over.
Amma yana da bambanci da ci gaba da yin kuskure.
But I learn from my mistake. When I fall, I learn why I did fall.
Idan na faɗi, ina koyon dalilin da ya sa na faɗin.
I know there's more educated Africans in this country than in any other part of the universe.
Na san cewa akwai 'yan Afirka masu ilimi a ƙasar nan sama da duk wani ɓangare na duniya.
Please tell your story. Let's tell people what we do so that nobody would think that we are from a whole country. Because
Don Allah ku ba da labarinku, mu faɗa wa mutane abin da muke yi don kar wani ya tunanin mun fito ne daga wata ƙasƙantacciyar ƙasa.
we have brains. It is time for us to just stop being and let the little brown boys and girls emulate you and copy you and be like you and become you and do well.
Muna da ƙwaƙwalwa. Lokaci ya yi da za mu daina jin kunya, mu bar yaranmu maza da mata su yi koyi da mu, su kwafe mu, su zama kamar mu, ko su mafi mu.
And that's what I'm going to teach my children. And that's why I'm doing this. I just want to
Kuma abin da zan koya wa yarana kenan, shi yasa nake yin wannan.
start something.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, za ku iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.